Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkamu da kasance tare da ku a cikin wannan labari namu mai suna Ƙaddarar da na rubuta da hannuna, wanda ni Injiniya Hassan Muhammad, ɗalibi daga makarantar Ikon Sani, na rubuta kuma zan karanto. Ni ɗin dai na kasance ɗalibi ne wanda yake a matakin ƙasai, kuma na yi amfani da fasaha matakin ranke domin tattara wannan rubutu da kuma karanto shi. Sai a sauraro lafiya. Na gode. Labarin namu na yau akan wani bawan Allah ne mai suna Auwalu Zirak, wanda Allah ya hore fahimta, ƙwarewa da kuma hikima wajen haƙo da gano ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Kamar dai kowane fasihi, baka rasa shi da wata 'yar halayya ko wani shiririta a rayuwa. Misali dai a ce telan da ya ƙware a wajen ɗinki, baka rasa shi da 'yar rashin gaskiya komin ƙanƙantarta. Haka ɗalibin da ya zamanto zakara ko kuma gifted a aji ko a makaranta, ka same shi da wasu 'yan halayya kamar ɗan rashin cika note da sauransu. Shi wannan Auwalu Zirak ya zamanto shi kuma tasa matsalar waya ce ba zai iya riƙe ta kai tsawon sati 2 a hannunsa ba. Ba ita wayar kaɗai ba, har SIM card ɗin ba lalle Auwalu Zirak ya ajiye maka shi tsawon wannan lokaci ba. Kada ka ce wai kyau ko munin waya ko iPhone ko Android, kai har ma keypad ba tsira take a hannun Auwalu Zirak ba. Wata rana a can wani ƙauye mai suna Kukawa, gindin wata bishiya ƙatuwa mai girman inuwa da yalwar ni'ima, wasu mutane ne guda 11 suke kwance suna hira suna tattaunawa. Idan ka duba da kyau matuƙa za ka ga cewar wannan ba kowa ba ne illa Auwalu Zirak da tawagarsa ta mahaƙa. So sun kasance dai a wannan ƙauye suna bin diddigin wani ma'adani tsawon wata da watanni, amma ba su kai wa gaci ba. Ana cikin wannan yanayi ne kwatsam sai wayar ɗaya daga cikinsu ta yi ƙara. Yayin da ya ɗaga sai ya miƙa wa Auwalu Zirak cewar gashi mai gida yana son magana da shi. Auwalu Zirak ya karɓa. Assalamu alaikum. Ranka daɗe. Wa alaikum salam. Mai gidan nasa ya amsa. Auwalu, injiniya na ta neman ka. Ya ce kusan kwana 3 yana gwada wayarka baya samun ka. Shin menene matsalar? A wallahi mai gida, a kaga ni duk ba wannan ba. Kai dai ka kira shi yanzu. Yanzu haka yana sauraron kiranka. To ranka daɗe, zan kira shi insha Allah. Bayan da mai gidan nasa ya aje wayar ne, Auwalu ya juyo ya kalli abokin nasa da miƙo masa wayar. Chinese, akwai kati a wayarka? Ina so zan kira injiniya. Ka ji wai kwana 3 kenan yana nema na, in ji mai gida bai same ni ba. Ta iya wani rabon ne ya faɗo mana. Ka dai duba mana, ba ga wayar nan a hannunka ba. Ina ga ko da kati ma dai gaskiya ba yawa. Kada ka damu Chinese. Zan kira shi ne kawai, da ya ɗaga zan ce masa ya kira ni ban da kati. Oho dai. Nan take ya shigar da lambar injiniya cikin wayar. Sa'a kuwa duka ɗaya waya ta shiga. Injiniya ya amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka dai, Auwalu Zirak ne, da Allah kira ni ban da kati. Injiniya bai ko tanka shi ba, ya kashe waya sannan ya biyo baya. Aiko tana shigowa mutumin naka ya wuf ya daga. Mai gida barka da yamma. Haji Auwalu kenan. Haji Auwalu kana hutawanka. Wannan ita ce sabuwar kenan. In ba ta mai gidanka ba ai ba a iya samun ka. Wallahi mai gida wannan ta babawa Chinese ne. Wayata ta bata. Allah Allah kyauta. Ba wannan ba Auwalu, dalilin da yasa nake neman ka shine akwai wani tsohon ɗan sanda, wani tsohon AIG da ya tuntuɓe ni kan cewa yana so na saka shi akan harkoki na hada-hada ta ma'adanai, ko haƙowa ko siye da sayarwa da sauransu. To ka gani kuma tun da jami'in gwamnati ne, dole zamanto sai ana yin mu'amalan nan da kula. Shi ne na ce to bari na tuntuɓe ka, duk da dai na tuntuɓe wasu a baya ban samu ma'adanin da hankali na kwanta da na saka bawan Allah nan ba. Na ce bari na tuntuɓe ka ko Allah zai sa ta hannunka a samu wani abun. Ah, to ranka dai ka saka shi a lithium mana. Haji Auwalu kenan, ta zan sa shi a lithium? Wa zan sa a lithium? Wa ke da garanti akan wannan? Wanda ya zamanto yana da wadataccen capital, ya zamanto kuma yana da ƙwararru a wannan harka, shi kake sa a lithium ba tare da ka samu matsala da shi ba. Amma in na saka wannan bawan Allah, wallahi ba lalle ya bacci ba sai an ɓaci sunana. To ka sa shi a zinare. Wal kenan, kai abubuwanka ana haska maka gabar kana kallon yamma. Ina so na saka shi a ma'adani ne wanda bai fiye tsada ba, wanda ba a fiye gasa a kansa ba, wanda ya zamanto kuma kasuwarsa tana tsaye da kafarta.
Ko da ba ta da yawa, akwai alheri a ciki. To, ranka daɗe, idan dai haka ne, akwai wani site da na samu na Amates. In dai ba matsala sai mu daidaita na sayar muku. Kaga sai shi je yi harkar kawai. Amates, Amates, Amates. A ina ne? A nan Ganjuwa ne, Bauchi. To babu laifi. Ai tun da dai daman shi ɗan asalin mutumin Gwaram ne, kaga ai nan bai masa nisa ba. Hakika. To babu laifi, zan magana da shi. Amma kana da sample? Eh, ina da sample. To ka turo min shi Kano. Da Allah in zai yi ka turo min yau. Kana ina ne yanzu kai? Eh, ina Jos. To ka turo min shi yau. A mai gida, gaskiya yau ba zai yiwu ba, amma zan turo maka gobe. Allah ya kai mu gobe. Haka suka rabu dai, injiniya ya ci gaba da al'amuran gabansa. Cikin 'yan kwanaki bayan tattaunawar injiniya da Auwalu Zarak, shi da mai gidansa suka yanke hukuncin cewar suna ra'ayin wannan waje. Injiniya, ni ina ga duk da dai cewar sakamakon bai zo mana yadda muka so ba. Duba da irin alaƙar da take tsakaninka da Auwalu, na san ba zai zo da wasa ba. Kana kuma in ka duba, ai dama ya faɗa mana cewar samples ɗin nan a sama ya ɗauke su. Da haka ni ina ga kawai gara ka kira shi mu ƙarƙare magana, in ya so sai mu je mu fara aikin mu gadan-gadan domin ya zamanto mun fara fahimtar ina muka dosa. To babu laifi ranka daɗe. Nan take injiniya ya ɗauko waya ya ku kira Auwalu a wayar Babawo Chinese. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka da barka dai. Sannu dai Babawo. Kana tare da Auwalu ne? Eh, a muna tare da shi. To da Allah ba shi waya. Aka miƙa wa Auwalu waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Haji Auwal. Ya himma? Alhamdulillah injiniya. Auwalu, dama na kira ka ne akan muna so mu san cewar ko kai wa wannan waje naka farashi? Kai tsaye kana speaker, ni da mai gida muna tare muke waya da kai yanzu. Eh, mun masa farashi gaskiya, don naira miliyan 20 muka nema a hannun mutum na farko da ya so wannan waje. To shi kuma ya ce zai ba da 12. Mu kuma muka ƙi, abin da ake ta ƙiƙa har yanzu kenan. To mu ba za mu ba da 12 ɗin ba ma gaskiya. Za mu baka 10. A'a injiniya. Kaga shi wannan da ya ce 12 ai ba wai ya tafi ba ne gaba ɗaya. In na ce masa ya kawo 12 ɗin yau zai kawo ta ai. Don haka dai gaskiya ba na jin abin zai yiwu a haka. AIG da jin haka sai ya kada baki. Auwalu, za mu baka 12 ɗin. Za mu baka 12 ɗin, ba sai ka kira wani can da gefe ba. Kai da injiniya kun san junanku. Don haka a bar magana a nan, za mu baka 12 ɗin. To ranka da dai an daure an ɗan ƙara mana. Za dai mu baka 12 ɗin, ai su ma ba su ƙara maka ba. To babu laifi. Allah sa alkhairi, Allah sanya alkhairi. To injiniya, kai da shi Auwalu sai ku je ku gaggama maganganunku, a yi duk rubuce-rubuce da za a yi, in ya so sai a zo a ba shi kuɗinsa. To ranka dai babu laifi. Nan dai injiniya shi ma ya tattara ko matsansa ya ƙara gaba. Auwalu na ajiye waya suka haɗa ido da abokinsa Babawo. Auwalu, ina baka shawara, kada ka yi haka. Ha'inci ne. Injiniya ya aminta da kai matuƙar aminta. Kada ka yi haka. Kai Babawo, wala a zamanin nan da muke ciki ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, ka samu dama wala za ka ci a jikinsa. Auwalu, ni dai a matsayin abokinka nake baka shawara. Wallahi son zuciya ɓacin zuciya. Can da yawarka. Haka ya kaɗa kai ya tafi ya bar Babawo a wannan waje yana zaune. Bayan kimanin wata guda da fara wannan aiki, gami da maƙudan kuɗaɗe da aka narka a wannan waje, duka bisa shawarar injiniya, sakamako dai bai bayyana ba. Ganin haka sai ya zamanto shi AIG ya fara zargin cewar ko injiniya dama sun haɗa baki ne da Auwalu Zarak domin su damfare shi. Injiniya ya yi iyayensa don ya tabbatarwa da mai gidansa cewar babu wani abu makamancin haka. Amma ina, abinka da tsohon ɗan sanda. Duk lokacin da injiniya ya ƙoƙarin wanke kansa, abin sai sake lalacewa.
Hakan ta sa injiniya ya ci alwashin cewar insha Allahu zai ƙoƙari ko da zai tashi ba riga jikinsa, zai sai da komai da komai don ganin ya biya wannan wajen ya sama wa kansa mutunci. AIG dai bai ce masa komai ba. Hakan ku ta faru. Injiniya sai da duk wasu kadarorinsa ya tattara 'yan kuɗaɗen, kana ya zo ga AIG domin ya maida masa kuɗin da ya siyi wancan waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Murya ƙasa ƙasa AIG ya amsa. Ranka dai, barka da yamma. Barka injiniya. Kai ne yau tafi? Eh, ranka dai. Injiniya samu ya zauna, kana ya fara bayani kamar haka. Ranka da dama na san rayuka sun ɓaci sakamakon wannan al'amari. Ba abin da zan ce maka sai dai kai haƙuri. Ka san mu duka mu 'yan adam ne, kuma na kyautata zato akan wannan al'amari, amma ga yanda lamarin ya kasance. Ba zan iya dawo maka da kuɗaɗen da ka kashe wajen yin wannan aiki ba, amma idan dai ka aminta zan biya naira miliyan 12, zan dawo maka da su na wannan waje da ka saya. In ya so sai ni na mallaki wannan waje. Jin haka sai AIG naka ya zumbure tashi ya zauna ɗausu kan kujera, kamar ba shi ne yake murya ƙasa ƙasa ɗazun ba. A to masha Allah, to amma injiniya kai kuma za ka iya ci gaba da aikin a haka? Babu komai ranka daɗe. Babu komai. Ai wani lokacin jarabawa yana zuwa mana ta inda ba mu tsammace shi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Da fatan dai ranka daɗe ba za ka yi fushi ba sakamakon cewa iya miliyan 12 ɗin kawai na kawo maka. A, wai ma ka taho da su? Eh, ba kashi na zo da su ba, transfer zan maka. To amma ina so in dai ba damuwa sai mu rubutu kan cewar wannan ko kuma iko na wannan waje ya dawo waje na. Injiniya baka da wani matsala, ai ni ma zan fi so a yi rubutun. Injiniya bai sani ba shi AIG dalilinsa na rubutun shi ne kada gobe injiniya ce ya fasa a da masa da kuɗinsa, shine dalilinsa na rubutu. Kuma ranka ko gobe ba ka zo ka ga kaman kana sha'awar wajen ka ce na dawo, Allah ya kiyaye, haba injiniya. Ai kai kaman ƙani ne a wajena. Ya zan sake maka abu sannan kuma gobe da na ce zan karɓa? To babu laifi ranka dai. Aka yi 'yan rubuce-rubuce aka gama, injiniya ya wa AIG transfer kuɗi naira miliyan 12 cif. AIG har da rakiya bakin ƙofar injiniya zai tafi. Bayan injiniya ya wuce, AIG ya fara, a to ko ba komai na rage asara. Ka je can daman kai ka kawo shi, in haɗa baki kuka yi ma, in ma baka sani ba wannan ruwanka ne, ai daman kai ka zo da shi. A tsawon wannan lokaci da injiniya ke fama da AIG, gogon naka yana can na bushasha. Amma tsawon wannan lokaci da duk maƙudan kuɗaɗe da samu hakan bata sa ya siya waya ba ko da keypad ne. Suna kan hira su shi da abokinsa Babawo. Babawo na masa gori, gashi kai ka je ka damfari mutane, amma gashi ko waya baka iya ka siya kanka ba har yanzu. Ah, to ba ina da kai ba? Ai kuma zan siya, haka damu. Suna kan wannan hira sai ga waya an kira Babawo. Assalamu alaikum. A ranka dai, barka dai. Barka Babawo, ya kake? Alhamdulillah. Mutum naka na nan ne? Yana nan. To da Allah ba shi waya. Babawo ya ɗaga murya, Awalu ga waya ana magana da kai. Kada ma Awalu ya ce a ce baya nan. Ya karɓi waya yana sa a kunnensa ya ji muryar injiniya. A nan fa jiki ya ɗau ɓari. Sama jin lafazin injiniya da sanyinsa sai Awalu da daidai. Awalu, abin da ya sa na kira ka, mutumin nan ne ya ga jirgin wannan ma'adani sai ramiya yake, kuma gaskiya an tallata abin nan har an gaji ba a samu mai ɗaukarsa ba. Ya fara gunaguni, ni kuma ba na son abin da zai kawo matsala. Ka san tsohon ɗan sanda ne, ni da ka duka ba tsira za mu yi ba. Ba na son abin da za a ji kunya, shi yasa na ce gara kira ka mu nemi mafita. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne injiniya. To ni a shawarci ina ga in dai da kana da wani site na wani ma'adanin mai kima, ɗala kawo mu haɗa mu watsa masa sai mu samu sassauci a lamarin nan. To injiniya, in dai haka ne, ina da wani site na lithium da na samu gaba ɗaya ban fi kwana 3 da samunsa ba.
Na ɗauki sample mun kai Zaconex sun auna mana shi, ya ba da 7%. To wannan labari ya yi daɗi. A ina ne? Kuje. Nan Kuje? Eh. To abin da zai faru, yaushe kake free sai mu je mu ga wannan waje? Ko gobe ma. To ya yi kyau, mu je goben dan Allah, amma mu fita da sauri saboda ina so na je na dawo ne wasu abubuwa. Washe gari ku su kama hanya suka je site. Injiniya ɗauki sample, ya ɗauki coordinate, ya bincika wannan waje a buɗe yake, ba license ɗin kowa a wannan waje. Ya ɗauko sample ɗin wadatacce inda ya tsakura daga ciki ya kai wa Zaconex. A nan ya zauna musu har sai da aka auna aka gama komai, aka tabbatar masa da wannan sakamako, inda ya gan shi ma ya samu 6.73%. Hakan ya faranta injiniya rai. So bayan ya koma gida, a nan ne fa ya fara baza hajarsa. Shi Auwalu bai gane hikimar injiniya ba. Injiniya kuɗaɗen da ya kashe ya sai da kadarorinsa ya je ya kai wancan mutumin, wanda Auwalu shine ci su. Shine hikimar injiniya ta neman wani wajen don a maida a kai wancan mutumin, wanda kuma ba wai za a kai wa AIG ba ne, shi ya zamanto shi ya mallaka, shi kuma da ya rage raɗaɗin asarar da ya yi. Ganin wannan abu ya kai wannan percentage ɗin, hakan ya faranta wa injiniya rai matuƙa. Nan take ya ɗauki waya ya fara baza hajarsa yana neman masu saya. Ya kira wancan, ya kira wancan, ya tura wancan, ya tura wancan. Cikin hakan ne aka yi dace Haji Yusuf ya kira shi cewar an samu wanda yake ra'ayin wannan waje, kuma mutanen nan farar fata ne, mutanen Jamus. Hakan ya faranta wa injiniya rai matuƙa. Haji Yusuf ya tambayi injiniya, ina fata dai da akwai sample a wajenka. A, ka ji ka fa, sample kai. To zan ba su nambar ka, za su kira ka, sai ku yi mahaɗa, sai ku ɗora daga inda aka tsaya. To na gode, ba don halinka ba. Haka dai cikin raha injiniya da Haji Yusuf suka yi sallama. Kimanin minti 30 da gama wayarsa da Haji Yusuf, sai wani kiran ya shigo masa. Ya ji muryar Bature yana zazzabga Turanci. Ina magana da Injiniya Hassan ne? Sunana Benedict. Yusuf Yaro shine bani lambar wayarka. Eh, barka dai Mr. Benedict. Ya faɗa min cewar zai ba da lamba ta a kira ni. To, ya ce mana kana da site na lithium. Ina fata dai site ɗin ya amsa sunansa. Kada ka damu, za ka samu abin da kake so a wannan waje. To, idan dai ba damuwa, injiniya, zai hana maɗu koda da yamma ne? Ban da matsala da hakan. Kana ina ne kai yanzu? Eh, ni ina Nikon. Nikon Transcorp Hilton kenan? Eh, ina Transcorp Hilton. To babu laifi, ni zan zo misalin ƙarfe 8 ko da rabi haka. Sai mu yi magana duka da za mu yi mu gama. In ya so, in Allah ya kai mu gobe, in kuna da dama sai mu je ku ga waje. Ku ɗauki sample da kanku ku yi gwajin. Amma dai ina gani a shawarce, in na zo ɗin dai zan ba ku sample sai ku gwada shi. In ya kai dalilin da zai sa ku tashi ku je wannan waje, sai mu je ɗin. In kuma shawara ta canza, sai a kore gaba. To babu laifi, babu laifi injiniya. Ina sauraron ka. Idan ka zo ka neme ni a room 473, sai ka ce kana neman Mr. Benedict. Insha Allah za a kawo ka gare ni. Haka suka rabu. Injiniya dai koma gida a wannan lokaci domin magariba ta ƙarato, domin ya samu ya sallah ya kuma kintsa, domin wannan ko dama ce da ba zai yi wasa da ita ba. Yayin da injiniya suka haɗu da Mr. Benedict, Mr. Benedict ya masa tambaya, injiniya, ina fata dai zan samu abin da nake nema. Injiniya ya murmushi, kada ka damu Mr. Benedict, ai ka zo wajen. Injiniya ajiye jakarsa yana ƙoƙarin ɗauko sample ɗin da ya zo musu da shi. Sai ya kasance hannunsa ya hau kan wannan dutse da aka haƙo a wancan rami da Auwalu Zirake sai da musu site ɗin. Injiniya sai ɗora dutsen Kan tebur ɗin ya mai da hannunsa don ya ɗauko dai wancan sample ɗin da ya kawo musu. A daidai wannan lokaci ne idon Mr. Benedict ya hau kan wannan dutse. Cikin rawar murya, "Pink Star Diamond? Injiniya, wannan ma na sayarwa ne?" A daidai wannan lokacin da injiniya ya ajiye ɗaya dutsen, ma'ana sample ɗin da ya kawo musu akan tebur ɗin kenan. Na sayarwa ne mana, Mr. Benedict, idan dai har kana so. Duk da dai akwai wanda muke magana da shi, amma in kana so ba zai hana na saida maka ba. Dominic, maza je ka ɗauko min wannan tester ɗin. Wani mutum ne gabjeje zaune a gefe, shi ne aka kira da suna Dominic. Ya ko tashi ya shiga wani ɗaki kusa da shi ya ɗauko wani briefcase. Da zuwan sai buɗe briefcase ya fito da wata 'yan na'ura, ya ɗauki wannan dutse ko da injiniya ajiye saka a ciki. Ganin yadda sakamakon ya bayyana, Mr. Benedict bai san lokacin da ihu ya ɓarke ya fito daga bakinsa ba, sai ihu yake, "Kai, injiniya, nawa ka saka farashin abun nan?" Gaskiya da gaskiya ban saka masa farashi ba. Ba ban saka masa farashi ba domin ni da kai duk mun sani duk wani ma'adani mai daraja ai farashinsa sananne ne a kasuwan duniya. Eh, duk da haka dai injiniya, ka faɗa mini. Ba abin da zan faɗa maka, Mr. Benedict, kai ba sabo ba ne a cikin harkar nan ai. To injiniya, ka san me? Ko ne gram na wannan abun zan baka $2,600. Mr. Benedict, har ranka kana ga cewar in ka bani hakan ka mai adalci? Shi injiniya faɗi haka ne domin baya so ya zamanto ya cuci Mr. Benedict. Shi ko Mr. Benedict sai ke tunanin cewar ai injiniya ya raina farashin ne. Nan gogon naka ya sake sama. Injiniya, zan baka $3,000 a kowane gram na wannan ma'adani. Shikenan. Wannan kake so kaɗai ya ishe ka ko kana son ƙari? Ah, kana ma da wani? Ina da kaman wannan ɗin. Guda biyu ne ma ko uku suna nan, daman dai na ajiye su ne kawai saboda tsaro na rayuwa. Amma in dai zaka saye su a wannan farashin zan sai da injiniya ka kawo su, in ƙari kai ne ma zan ƙara maka. Dominic, lissafa mana, ɗauko sikeli. Dominic ya ɗauko sikeli aka ɗora wannan dutse ya kama gram 318 da 'yan ɗigo. Maza buga mana mu ga me ya kama. Aka lissafa ya kama wajen dala 955,000. Jin daɗin yadda lamarin ya kasance har ya ji cewa zai samu ƙari, sai Mr. Benedict ya shaida injiniya shi zai ba da dala 960,000 ma a wannan dutsen. Injiniya ranar daɗi danne zuciyarsa ya yi kada ya rusa nasararsa. Haka dai suka yi sallama suka tafi. Har injiniya zai fita sai ya sake da sai ce, "A Mr. Benedict, to ai ba mu ƙarasa magana da ta kamun ba." A'a injiniya, wannan ka ajiye shi har sai wata rana, har sai na sake zagayowa man kansa, kamar manta da shi. Shikenan, ai dama kai ka nema. Injiniya, ƙarfe nawa za ka zo gobe? To mu bar shi ƙarfe 10. A'a injiniya, ƙarfe 8. Ka ƙoƙari ka zo ƙarfe 8 mu gama komai, samu a gama duk wani rubutu da sauransu dai. A'a, kada ka damu, 10 dai. To shikenan, 10. To wannan kuɗin ina za a tura maka su? Ka bar su sai na zo gobe. Shikenan. Injiniya koma gida ya bar Mr. Benedict. A wannan dare kafin wayewar gari, Mr. Benedict ya kira injiniya ya kai sau 10. Duk cikin ƙoƙarinsa na ganin cewa injiniya bai canza ra'ayi ba. Injiniya ko ai wannan dare bacci gagara ya yi. Sai saƙe-saƙe, lissafe-lissafe, ya tuna wancan, ya tuna wancan. Kai har su Auwalu Zirak Da AIG, sai da injiniya tana da su a tunaninsa na me zai cire don ya ba su, su ma su amfana da wannan abu. Injiniya dai in taƙaice maka, yadda ya ga rana haka ya ga dare. To domin jin ci gaban wannan labari sai a tuntuɓi jagoranmu, wato Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mai magajin Wilberforce da Kurkukun Lokaci. Na gode.